Ganin an yi zaɓen shugaban ƙasa da majalisun dattawa da kuma majalisun tarayya. Sati na sama in Allah ya kai mu za a yi zaɓen gwamnoni da kuma 'yan majalisun jiha. Shi musulmi ba abin da addininsa ya rage mishi sai dai in ya sa son zuciya a cikin al'amarinsa. Rayuwar musulmi gaba ɗaya tana bisa tsari. Allah ya tsara wa musulmi rayuwarsa. Addinin da aka zo da karatun shiga bayan gida, in an shiga bayan gida yaya za a yi a bayan gida? A ce babu karatun tsakar gida? A ce babu karatun kasuwa? A ce babu karatun ofis? Babu karatun abin da ya shafi kaɗa kuri'a ko kuma yadda za a kaɗa kuri'a? Dukkan rayuwar musulmi, dukkan rayuwar musulmi, addinin musulunci ya zo da tsarinsa a kai. Wajibi ne ka siffanta, ka kwatantu, ka tsayu daidai da addininka. Manufar zuwanka bayan ƙasa shine don ka yi addini. Duk abin da ba haka ba, to abin ya taso ne a matsayin ribar ƙafa ne. Manufar halittar aljanu da mutane shine don su bauta ba Allah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ba mu halicci aljanu da mutane ba sai don su kaɗaita mu da bauta. Nasiha ta ta farko zuwa gare mu baki ɗaya. An yi zaɓen shugaban ƙasa, an yi zaɓen 'yan majalisun dattawa, an yi zaɓen 'yan majalisun tarayya, an sanar da waɗanda suka yi nasara. Abin da ke kan al'umma shine addu'a da fatan alkhairi. Abin da kai za ka iya yi ka riga ka yi dama shine kaɗa kuri'a. Abin da ke kanka a matakin farko shine addu'a da roƙon Allah. Allah ya sa waɗannan zaɓe da aka yi da waɗanda suka yi nasarar nan su zama alkhairi wa al'umma da ƙasa. Abinda kuka roƙi Allah, to Allah ya sa Allah ya amsa ne ya ba ku abin da yake zaɓinsa. Addu'a tana da tasiri na ban mamaki akan komai. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, inna du'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. Fa alaikum ibadallahi biddu'a. Annabi ya ce, kun ga addu'a tana amfani akan abin da ya sauka da ma abin da bai sauka ba. Ma'ana addu'a tana da ta'asiri akan abin da ya faru da ma abin da bai faru ba. Inna du'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. Annabi ya ce addu'a tana da tasiri akan abin da ya faru. Annabi ya ce da ma abin da bai faru ba. In abu ya faru gashi nan a ƙasa, annabi ya ce in kuka sa addu'a a kansa, addu'a za ta yi tasiri. Annabi ya ce abin da bai faru ba ma addu'a tana tasiri a kansa. Annabi sai ya ce fa alaikum ibadallahi biddu'a. Annabi ya ce bayin Allah, na hore ku ku riƙe addu'a da kyau, in ji manzon Allah. Addu'a da fatan alkhairi. Ka yi addu'a wannan al'amari ya zama alkhairi gare ka da al'ummarka da addininka.
Allah Qur'ani ya ce kul ma ya aba'u bikum rabbi laula du'a'ukum.
قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Allah ya ce kul ka gaya ma al'ummarka ma ya aba'u bikum rabbi, Ubangiji ba ruwansa da ku, ba zai shiga sha'aninku ba, laula du'a'ukum, in ba bin ibadodinku da addu'o'inku ba. Addu'a makami ne da take da tasiri. Mu yi wa ƙasar addu'a, mu yi wa al'ummar addu'a. Allah ya sanya waɗannan zaɓuɓɓuka da muka yi, waɗannan shugabanni da aka ayyana, Allah ya sa su zama sababin fitanmu a duk cikin waɗannan tsanani da halin kakanikayi da muke ciki.
Amin ya Allah.
Ku guji munanan addu'a. Ƙasar kai ma a cikin ta kake. Ku guji munanan addu'a. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da hoton shugabanni, gwamnati mai albarka wacce za ta ɗore. Annabi ya ce kiyaru a immatikum alladhina tuhibbunakum wa yuhibbunakum wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum. Annabi ya ce zaɓaɓɓu nagartattu masu albarkan shugabanninku su ne waɗanda kuke son su suke son ku, kuke musu addu'a na alkhairi suke muku addu'a na alkhairi. Annabi ya ce zaɓaɓɓun shugabanni, nagartattun shugabanninku, annabi ya ce su ne waɗanda kuke ƙaunarsu suke ƙaunarku. Akwai wadda za ka ma addu'a na alkhairi in ba wadda kake ƙaunarsa ba? Su ma suna ƙaunarku. Yadda aka gudanar da zaɓen nan, doktor, na ce waɗannan shugabanni da ake zaɓa, idan da suna da cikakkiyar natsuwa da sanin ya kamata, wallahi idan duk haƙƙin shugaba da aka ce talaka ya bashi, talakawan Najeriya ba su basu ba, sai wannan layi da suka yi a rana suka kaɗa musu kuri'a, ya kamata su riƙe mutanen nan amana. A cikin kaso 100 na wadda suka zaɓe ka, kaso 90 ba su san ka ba, ba ka san su ba. Wadda ya kaɗa ma kuri'a, ka ce bayi son ka, gobe idan ya saba ya ce bayi son ka, a ce tuntuni makiyinka ne. Wadda zai fita rana ya je ya kaɗa ma kuri'a, masoyinka ne ko makiyinka ne? Ya kamata ya cutu a mulkinka? Bai kamata ba. Wannan zaɓen akwai waɗanda sun kai ƙarfe 10 a station ɗinsu ba su watse ba. Wataƙil lokacin da su suke gindin akwatinsu suke so su kaɗa kuri'an, shi wadda za a kaɗa wan ya kaɗa nashi ya koma falonsa ya zauna. Yanzu ya kamata a mulkinsa waɗannan mutane su cutu? Waɗanda suka kaɗa muku kuri'un nan masoyanku ne. Rana suka fita, suka bar gidajensu, suka rufe shagunansu, suka bar gonakinsu, suka zo suka yi layi suka kaɗa muku waɗannan kuri. Ku ƙaunace su, ku tuna abin da suka muku na alkhairi. To alamar shugabanni na gari, annabi ce su ne waɗanda talakawansu suke son su, su ma suke son talakawansu, waɗanda talakawansu suke musu addu'a. Masu daga inda kaga an fara munanan addu'a, to gwamnati ta lalace. Abinda annabi ya ce wa shiraru a immatikum, miyagun shugabanninku, a sharararru cikin shugabanninku, allazina tubghidunakum wa yubghidunakum, su ne waɗanda suke ƙinku, suka tsane ku, kuka tsane su, wa tal'anunakum Wa yal'anunakum, kuna tsine musu suna tsine muku. Annabi ya ce to alaman ba a dace da shugabanni ba, tafiya ba za ta yi kyau ba. Nasihata ta farko, kyautata addu'a wa ƙasar da al'umma. Kyautata addu'a ma shugabannin, Ubangiji ya yi riko da hannunsu, Allah ya shiga cikin al'amarinsu, Allah ya musu jagora, Allah ya datar da su da alkairan duniya da lahira, Allah ya sa su yi jagorancin da da su tsira, waɗanda suka jagoranta su ma su tsira. Nasihata ta biyu shine yadda da hukuncin Allah. Ku yarda da hukuncin da Allah ya yi. Ba zai yiwu abin da kake tsarawa kal da kal ai ya dace da abin da Allah yake tsarawa ba. Ba zai yiwu abin da kuke tsarawa ya dace kal da kal da abin da Allah ya tsara ba. To idan Allah ya tsara nashi, kuma kuka tsara naku, nashi ne zai tabbata ko naku? Na Allah. Dalilin da yasa aka wajabta mana imani da ƙaddara mai daɗi da maras daɗi. Ka yarda da hukuncin Allah. Ku yarda da hukuncin Allah. Allah alhakim ne. Akwai hadisi, al'imamu Muslim ya fidda hadisi. In na karanta hadisin nakan samu natsuwa matuka akan duk abin da na yi felin a rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini mai ƙarfin imani shine mafi alkhairi da soyuwa a gun Allah sama da mumini mai raunin imani. Ai daga cikin imani akwai adhaful iman. Al-mu'minul qawi, annabi ya ce mu'mini mai ƙarfin imani khairun wa ahabbu ila Allah, shine mafi alkhairi, shine mafi soyuwa a wajen Allah minal mu'mini da'if, daga mumini mai rauni. Annabi sai ce wa fi kullin khair. Annabi ya ce amma kowannensu yana ɗauke da alkhairi tunda sun haɗu akan imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah. Annabi ya ce ka yunkura, ka zabura, ka kwaɗaitu zuwa ga duk abin da zai amfanar da kai. Annabi ya ce kuma ka nemi taimakon Allah. Jama'a mun ji? Ihris ala ma yanfa'uka, ka tashi ka zabura kan duk abin da zai amfane ka. Ka tashi ka yi tsayuwan daka akan al'amarin imani, ka tashi ka yi tsayuwan daka akan al'amarin sunna, ka tashi ka yi tsayuwan daka akan gonarka, ka tashi ka yi tsayuwan daka akan ibadarka, ka tashi ka yi tsayuwan daka akan kasuwancinka. Ihris ala ma yanfa'uka. Annabi ya ce ka zabura, annabi ya ce ka tsaya daram akan duk abin da zai amfane ka. Sai ya ce wasta'in billah, kuma ka nemi taimakon Allah. Kun ga abubuwa biyu. Abu na farko riko da sababi, abu na biyu neman taimakon Allah. Kar ka tashi ka yi ta faɗi tashi, amma sababin kawai kake ganin shi ne nasara. Allah ya ce, annabi ya ce a'a, ka nemi taimakon Allah. Kar kuma ka ce to za ka riƙe addu'a kawai kuma ba za ka tashi ka yi riko da sababi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya haɗa mana abubuwa guda biyu. Ihris alama yanfa'uka, ka kwaɗaitu zuwa ga abun da zai amfani ka. Sai ce wasta'in billah, kuma ka nemi taimakon Allah. Sai ce wala ta'ajiz, kar ka yi ƙasa a gwiwa, kar ka karaya. Duk abin da ka san amfani ne, alkhairi ne, kar ka yadda ka karaya, kar ka yi ƙasa a gwiwa.
Jama'a muna ce? Annabi sai ce fa in fataka shay'un, amma wani abu na subce maka kana felin, faqul, annabi ya ce take ka ce qaddara Allah, abinda Allah ya kaddara kenan, wa ma sha'a fa'ala, abinda Allah ya ga dama shi ya faru. Wa iyaka, annabi ya ce ka shedinka walau karka koma kana cewa da kaza da kaza. Annabi ya ce duk abin da ka tinkara in alkhairi ne ka zage ka yi da gaske kuma ka nemi taimakon Allah. Annabi ya ce kana ganin abin ya subce maka, annabi ya ce ka ce Allah haka ya kaddara, abinda Allah ya ga dama shi ya faru. Jama'a muna ji? Idan da dabara tana shiga cikin rayuwar mutane, kowa dabararsa za ta fidda shi, da waye yanzu yake tsaye a inda yake? Annabi ya ce ihris alama yanfa'uka, ka kwaɗaitu matuƙa zuwa ga abin da zai amfani ka, wasta'in billah, ka nemi taimakon Allah. Duk abin da ka sa a gaba shine fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Ka yi riko da sababi, ka nemi taimakon Allah. Wannan shine abin da za ka iya. Ga abu ya tinkaro maka alkhairi ne, to ka zage ka yi da gaske kuma ka roƙi Allah ya shigo cikin abin ya taimake ka. Annabi ya ce fa in fataka shay'un, amma in kai felin abun ya subce maka ko wani abu daga ciki ya subce maka, faqul, annabi ya ce ka ce qaddarallahu, wa fi riwaya qadarullahi, wannan kaddara ce ta Allah. Wa ma sha'a fa'al, abinda Allah ya ga dama shi ya faru. Wa iyyaka annada kaza. Fa inna law taftahu amala shaytan, annabi ya ce shaytan law da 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 nayi kaza da an yi kaza, annabi ya ce yana buɗe ƙofar hanya. Jama'a mun fahimta? Ka zan mai yarda da hukuncin Allah. In ma baka yarda ba za ka iya canza hukuncin Allah ne? Ba sai canza.